الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجاء لنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, a wannan unguwa tabarakallahu bayan gidan man Dinawa, a wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Majalisun Nisa'i fi Ahkami Ad-Dima'i Tabi'iyyati lin-Nisa'i na shehun malami Abu Bilal Sunusi Ibrahim Dabu. A wannan shine majalisi na ko zama na 16, wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 44. A karmakallah, bismillah.
Na'am. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Al-majlis ar-rabi wa salasun.
Bai ne wutan ne ba ta da ƙarfi ko?
Dukhul al-ha'id al-masjida wa lubsuha fi. ذهب الجمهور ومنهم الأئمة الأربعة وأصحابهم رحمهم الله إلى أنه لا يجوز لها ذلك، ومن أدلتهم قوله تعالى: ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. وأجيب بأن الآية جاءت في شأن الصلاة نفسها كما روي عن علي وابن عباس رضي الله عنهما، ومعناها ألا يقرب الصلاة وهو جنب إلا وهو مسافر تصيبه الجنابة فيتيمم ويصلي حتى يجد الماء.
المجلس 34، مجلسنا 40 ko 34، دخول الحائض المسجد، hukuncin mace mai jinin al'ada ta shigo masallaci, wa lubsuha fihi, da kuma zamanta a cikin masallaci din. Malam ya ce zahabal jamhuru, mafi yawancin malamai sun tafi, wa minhum, daga cikin su al'a'immatul arba, malamai huɗu, al-imamu Abu Hanifa, Maliku, Shafi, Ahmad dan Hanbali, wa ashabuhum, da ɗalibansu, rahimahumullahu, ila annahu la yajuzu laha zalika. Wayannan malaman su suna ganin kwata-kwata bai ma halatta ba mace in tana jinin al'ada ta shigo masallaci ta zauna. Kuna ganewa? Su suna ganin haka. To a irin nan wajen idan malamai suna tattauna matsala, akwai lokutan da ba yawancinsu ake kallo ba, ƙarfin dalilin maganar kowa ita ake kallo, don addini ba demokaradiyya ba ne. Ballantana a ce shi ma addinin ya koma majority carry the vote, wadda inda malamai suka tattaru suka fi yawa nan to shi kenan. A'a, za mu ji dalilansu. A irin nan ne in aka yi jayayya, suwana suka ce, suwana suka ce, to Allah sai ce farudduhu ila Allah war rasul, amma yadda matsala zuwa ga littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah. Wa min adillatihim, daga cikin dalilan su, qauluhu ta'ala, faɗin Allah, wala junuban. Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, sai ya ce la taqrabus salata. Nan da ma'anar la taqrabu ba kusanci yadda ake fassara ba, don kullum muna faɗa cikin abin da ya cutar da addini a nan ƙasa shine direct translation. Da haka alƙurbu a nan shine ad-dukhulu. La taqrabu salata shine la tadkhulu salata, kakku shiga sallah, wa antum sukara, alhali kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa. Wala junuban, haka nan mai janaba shi ma kada ya je sallah ko ya je shiga yin sallah. Wala junuban illa abiri sabilin, sai dai in wucewa zai tunda da Yadda masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, za ku iya gani wani sahabi ta nan gidansa, a misali a ce nan gidaje ne, nan gidaje ne, an gane? To wani in zai je masallaci, wani zai gitta, wani zai gitta. Daga baya ma annabi ya ce duk wanda gidansa yake da alaka da masallaci to a toshe kofarsa ta sai na Abakar kawai za a bari. To wannan wucewar da suke, Allah ya ce wala junuban illa abiri sabilin, kun ga hatta tattasilu, har sai kun yi wanka. To akwai abin da ake cewa walaysa kullu dalilin, ba duk dalili ba ne ya kunu listinlalu bihi sahihan, dan mutum ya ja ya kafa hujja da shi kuma ake karɓa. Shi yasa mutum zai ja aya ko hadisi ya kafa hujja da su, ana neman abu biyu. Na farko al-isbatu, tabbatuwan nassin ya inganta, idan qur'ani ne ba matsala. Na biyu, in hadisi ne a samu tabbacin ya inganta, ɗaya kenan. Idan ya inganta to akwai abin da suke ce masa wajhud dilala. Shin fuskar da mutum ya kafa hujja haka abin yake nunawa, ko ya jawo aya ya kafa hujja da ita ko hadisi, amma abin da ayar take magana daban, shi kuma abin da ya janyo ayar ya hujja da shi daban? Ina fata an fahimta. Wa ujiba, sai aka ba wa'annan malaman ansa cewa bi annal ayata, ita wannan ayar da kuke kafa hujja da ita, da ita kuke lizumta cewa bai halatta mace ta shigo masallaci ba in tana cikin al'ada, ja'at fi sha'anin salati nafsiha, ta zo ne a cikin sha'anin sallah, kamar ruya, kamar yadda aka ruwaito an Ali wa Ibn Abbas, wa ma'anaha, ma'anar ayan, la yaqrabu salata, kada mutum ya zo ya shiga sallah wa huwa junubun, alhali yana da janaba, illa wa huwa musafirun, sai dai in matafiyi ne, tusibuhul janabatu, janaba ta same shi, babu ruwa, shine dama ka'ida, ko kuma a'a akwai ruwa ba za a iya amfani da ruwan ba, dan dalilai biyu ne ke sa a yi taimama. Ko dai an nemi ruwa ba a samu ba, ɗaya kenan, ko kuma an samu ruwan amma ba za a iya amfani da ruwan ba. Dalilan da kuma ke sa ba za a iya amfani da ruwa ba, gashi ana kallo, ya danganci halin da mutum ya samu kansa a ciki. Wani lokaci ka iya samun kanka inda ruwa yake da mugun muhimmancin da wanda ke tare da kai in kai alula ka shanye, in kai alula to in an jima za ka rasa ruwan da za ka sha, kuma za ka iya mutuwa a gurin don ba ruwan da za ka sake samu bayan wannan. To ko ga ruwan kana kallo, to sai dai ka yi taimama ka yi sallah, ɗaya kenan. Sannan na biyu, ko idan akwai rashin lafiya ko sanyi matsananci ma, in akwai ba abin da za a iya dafa ruwa, to wannan na cikin dalilin da ke sa a yi taimama. Kamar yadda wani sahabi suka yi tafiya da wasu sahabbai a cikin sanyi, sai janaba ta kama shi ta hanyar mafarki. Da ya tambayi raguwan ya za a yi, suka ce ai ba yadda za a yi, kawai sai dai wanka. To kuma dama yaƙi aka je, akwai yiwuwar ya ji ciwo. Ya karɓi fatawa waɗanda suka ce mai dole sai dai ya wanka, ba yadda za a yi. Gashi ana mugun sanyi, ya yi wankan, yana yin wankan, wankan ya ja mai mutuwa. Wanda aka da aka ba annabi labari, manzo Allah ya ce qataluhu qatalahum Allah, kun kashe shi ba ku kyauta ba. Annabi ya ce halla sa'alu idan, me yasa ba za ku tambaya ba in ba ku sani ba? An gane? To sai Allah ya ce fatayammamu, sai ya tamama wa yusalli, ya salla hatta yajid alma, har sai lokacin da zai samu ruwa.
نعم.
Wannan shine fuska na farko da malamai suka ba da amsa.
نعم.
To bari za mu ji.
وحديث أم عطية لما أمر النساء بالخروج للعيدين وأمر الحيد أن يعتزلن مصلى، وأجيب بأن المراد بالمصلى هنا الصلاة بدليل رواية مسلم: فأما الحيد فيعتزلن الصلاة ويشهدن الخير ودعوة المسلمين، ولأن العيد حين ذاك تصلى في الفضاء إلى المسجد. وأما حديث فإني لا أحل المسجد لحائض ولا جنب فمختلف في تصحيحه، بينما ذهب البعض إلى إباحة ذلك وهو الراجح، روي ذلك عن علي وابن عباس، وبه قالت الظاهرية ومجاهد وسعيد بن جبير.
وغيرهم، ويؤيده ما يلي.
To shine malam sai ya ce wa hadithu Ummu Atiya, hadisin Ummu Atiya, lamma umira nisa'u, tace yayin da aka umarci mata bil khuruji da fita lil idaini, saboda sallar idi guda biyu. Wa amura al huyyadu, an umarci masu jinin al'ada an ya atazilna musalla, su nisanci musalla. Wannan shine dalilin su na biyu, cewa tunda ai dalilin cewa mace ba za ta zauna a masallaci ba in tana jinin al'ada, ai ga Ummu Atiya, mata an umarce su cewa su fito ranar idi, amma in an je su nisanci inda ake yin sallah. Wa ujiba, malamai suka sake ba su amsa cewa bi annal murada bil musalla huna as-salata, abin da shi ma ake nufi da musalla din shine ita dai sallar ake nufi, ita ce ba a so su ranar idi. Ina fata kun fahimta. Ba wai ana nufin kar su je masallacin ba, tunda idan sun je masallacin wani guri za a keɓe inda ba masallacin ba a ce su zauna, ko suna tare da masu sallar, sallar ne ba za su yi ba. Kun ga suna tare da masu sallar, sallar ne ba za su yi ba ko? Bi dalili riwayat Muslim, saboda riwayar da ta zo cikin Muslim cewa fa ammal huyyadu, amma mata masu jinin al'ada idan sun je sallar idi fa ya atazilna salata, za su nisanci sallah. Wannan sai ya fassara maka musalla da aka ce ana nufin sallar ne ba za su yi ba. An gane? Wa yashhadna alkhaira, za su halarci alkhairi, wa da'watal muslimina, da addu'ar musulmi. Wa la'anna al-eid hina zaka, saboda idi a wancan lokacin tusalla fil fada'i, ana masalla ne a fili, shi yasa aka bambanta ake ce masa musalla da masjid. Asali sallar idi ya kamata a yi ta a wajen gari ne inda yake fili. To amma yanzu ya za a yi, mutane sun yawa, wataƙila nan garin Zamfara gashi ma wasu guraren sai a hankali yanzu ne ake fara samun sauƙi. In an ce sai an tafi bayan gari, a je bayan gari awa mutane ya dafi, a daddafe su a yi gaba da su. Kun ga idi ya jawo bala'i kenan ko kuwa? ولأن العيد حين ذاك تصلى في الفضاء لا المسجد. Sallar idi asali da ana yin ta ne ma a fili, shi yasa ake ce ma gurin musalla, ba ma a masallaci ba. Amma yanzu da mutane suka yi yawa, wasu guraren kafin kai tafiya inda zaka samu fili ma bayan gari aiki ne. To sai ya zama kai akan nemi masallatai a gabatar da sallar idi a ciki din. Kun ga wannan hujjar da suka kawo ta biyu, ita ma malamai sun ba su amsa a kanta. Mu je na uku, cewa amma hadisin da suke kafa hujja da shi ta fa inni annabi ya ce la uhillu almasjid li ha'idin wala junubin, bana halattawa mai janaba ko mai jinin al'ada masallaci. Fa muktalafun fi tasihi, malamai sun kai sun komo wajen cewa hadisin ya tabbata ma ko bai tabbata ba. Bainama zahaba al-ba'du, yayin da wasu malamai suka tafi ila ibahati zalika, suna ganin cewa hakan ya halatta, wa huwa rajihu. Ko malam ya ce wannan shine dalilin da yafi ƙarfi. Ruya zalika an Ali. To idan mun ɗauki al-Imam Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i da Abu da Ahmad dan Hanbali, wa'annan wanda ma ake ganin a cikin su shine tabi'i al-Imam Abu Hanifa ya ga wasu daga cikin ɗaiɗaikun sahabbai, haka ake magana, kamar Anas dan Maliku wanda yayi tsawon rai, an gane? Amma Maliku bai ga sahabi ko ɗaya ba, al-Imam Ahmad haka, al-Imam Shafi'i haka. To amma shi Sayyidina Ali nan gurin da aka ruwaito wannan daga gurin shi, sahabin Annabi ne. Sannan Ibnu Abbas sahabin manzon Allah ne, an gane? To idan Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i da Ahmad dan Hanbali suna iya saba fahimtar Sayyidina Ali da Abdullahi dan Abbas, tare da shine turjumanul Qur'an, shine habaru hadhihi al-umma, malamin wannan al'ummar da bakin manzon Allah. Annabi yayi masa addu'a ya ce Allahumma faqihu fid dini, Allah ka fahimtar da shi addini, sannan mu'allimu tawil, sannan ka sanar da shi fassarar Qur'ani. In haka ne su suna iya saba fahimtar sahabbai, da kun ga ba laifi ba ne su dan an saba tasu fahimtar ai.
Saboda dalili ake kallo. In ko girma ake kallo ba dalili ba, to asalin su ma bai kamata su saba fahimtar Sayyidina Ali ba da fahimtar Abdullahi dan Abbas. Wa bihi qalat zahiriya, da wannan ne zahiriya suka faɗa. Wa Mujahid, Mujahid ɗin nan yana ɗabaka na tabi'ai ne. Wa Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair ɗin nan yana ɗabaka na tabi'ai ne, ɗalibin sahabbai ne. Wa ghairuhum, da wasunsu. Wa yu'ayyiduhu ma yali, abin da zai ƙarfafa wannan abin da zai zo. Me ya ce a gaba?
نعم، قول النبي صلى الله عليه وسلم لعائشة رضي الله عنها لما حاضت وهي محرمة: افعلي ما يفعل الحاج غير ألا تطوفي بالبيت، فلم ينهاها إلا عن الطواف بالبيت فقط. ولا يمكن أن يكون لا يحل لها دخول المسجد فلا ينهاها النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك ويقتصر على منعها من الطواف.
Kun gani, sai malam ya ce na farko qaulin nabi li Aisha radiyallahu anha lamma hadat, maganar annabi wa Nana Aisha yayin da jinin al'ada ya zo mata, wahiyya muhrima, bayan tana cikin ihrami na aikin hajji, sannan ta zo ta kawo ƙara ko kuka cewa ga halin da ta shiga. Sai manzo Allah ya ce mata: if'ali ma yaf'alul hajju, duk abin da mai aikin hajji ke yi ki, gaira Allah ta tsufi bil baiti, sai dai kada ki dawafi. Shi baiti ɗin nan da aka ce katte dawafi in ta je, ai yana da alaka da ɗakin Allah ne. Da ba a shiga masallaci, yadda annabi ya ce mata if'ali ma yaf'alul hajji, sai ya ce mata to in mun je masallaci mai alfarma to kakki shiga, ki tsaya daga waje sai an gama. To kasancewar annabi ya yi togaciyar banda ɗawafi, bai ce mata banda shiga masallaci ba, wannan ya nuna cewa shiga masallacin a gurinsu asalin ya halatta. Ina fata kun fahimta, an gane? To shine sai malam yake cewa falam yanha, manzon Allah bai hana ta ba illa an tawafi bil baiti faqat, tawafi ne a daki kawai ya ce kar ta yi. An fahimta ai? Wannan shine dalili mafi ƙarfi cewa mata suna shiga. Kuma mun faɗa muku mun ce waɗannan dalilan guda uku a shari'a su aka samu. Jinin al'ada, saboda shi mace ta bar sallah, sannan ba za ta yi ɗawafi ba, wannan kenan. Amma in ba waɗannan dalilan da aka samu ba, ba za ta yi azumi ba. Wannan da an samu dalilai. In mace tana jini na haihuwa ko na al'ada ba za ta yi abu uku ba: ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi sallah ba, sannan ba za ta yi ɗawafi a ɗakin Allah ba in ta shiga.
Na'am.
In ba wa'innan ababe guda uku ba, to duk wanda ya zo ya kawo wani abu yana buƙatar sai ya kawo dalili.
Sosai.
Kuna ganewa? To shine sai malam ya ce wala yumkinu, ba zai yiwu ba an ya kuna la yahillu laha, ya kasance bai halatta gare ta ba dukulal masjidi, shiga masallaci. Amma falam yanha annabi an dalika, annabi hana ta, ya hana ta akan wannan. Wa yaktasiru ala man ihamin at-tawafi, sannan ya taƙaitu ya ce tawafi ne kaɗai katta. Bai yiwa da bai halatta katta shiga ba, yadda annabi ya hana ta ce katta tawafi, da ya hana ta ce katta shiga masallaci.
Na'am.
Lokacin da ya hana ta tawafi bai hana ta shiga masallaci ba. Wannan sai ya nuna cewa shiga masallacin ya halatta.
Na'am.
Kun ji dalili na farko? Saboda haka yana duk wata fatawa wanda suka yi ta malamai ne, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba su ladan ijtihadi. Sannan akwai malaman da a gefe ɗaya sun yi fatawa saɓanin tasu tun daga kan sahabbai. Da wannan fatawar cewa mace in tana jinin al'ada ba za ta shiga masallaci ba, ku ajiye ta. Allah ya saka masa da alheri. Mu je ta gaba, me ya ce?
حديث عائشة رضي الله عنها أن وليدة سوداء جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلمت، فكان لها خباء في المسجد أو حبش، والمعهود من النساء الحيد، ولم يرد أنه صلى الله عليه وسلم أمرها وقت حيدتها أن تعتزل المسجد، وهذا إذا أمن تلويث المسجد، وإلا حرم عليها لئلا ينجس.
Kun ga dalili na biyu shine hadithu Aisha ta anna walidata sauda, wannan matar ja'at ila rasulillahi, ta zo wajen manzon Allah, fa aslama, sai ta musulunta. Fa kana laha khiba'un, sai ya zamanto tana da tanti Gashi nan ya ce baitun min wabarin aw sha'arin aw sufin yakunu ala umudaini aw thalathati. Ɗakin da za a yi da gashin dabbobi ko tsuntsaye wanda za a yi shi da ginshiƙai guda biyu a cikin masallaci. Yasa na faɗa muku na ce masallatan mu suna da bambanci da masallatan da ake ginawa na Allah. Ya kamata duk masallacin da za a yi zamanto masallacin na maza ne na mata ne. In kin fito unguwa in lokacin sallah yayi, ke ma ki tsaya masallaci ki yi ki sallah. Haka masallaci ya kamata ya zama. A yanzu ban tsammanin a garinmu da garuruwan ma ko wani masallaci da in lokacin sallah ya mace za ta tsaya ta yi sallah a masallacin. Kuma yanzu yadda zamanin ya zama, in kika shiga gida kika yi sallama ma wataƙila gidan kowa ya shige ɗaki a watse, dan ba a san wace ce ta shigo ba. Ko au hifshun, ko kuma a fil masjid au hifshun. Al-hifshu shine ya ce al-baitul haqiru al-qarib min saqfin min al-ard, gidan da yake dan ƙarami wanda yayi kusa da ƙasa. Wal ma'hudu, abin da aka sani aka saba da shi, minan nisa'i, daga mata, shine alhaidu. Ba yadda za a yi wa mace tanci tana cikin masallaci ma, nan ne wajen zaman ta, bata da inda take zama sai nan. Sannan kuma wacce ta kai shekarun al'ada, sannan kuma a ce an ɗeba tsammani ba za ta yi ba, ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Walam yarid annahu sallallahu alaihi wasallama amaraha waqta haidatiha, kuma annabi bai bata umarni ba, ba a ruwaito cewa lokacin al'adarta ba, an ta'tadila al-masjid, ta nisanci masallaci. Wa hada idza umina min talwith al-masjid. Wannan idan aka amintu cewa mace idan za ta shigo masallaci tana jinin al'ada, duk matakin da za ta ɗauka na kare masallaci kada jinin ya fito, an fahimta, ya bayyana a jikinta har ya taɓa masallaci ce. An gane? Saboda jinin in ya riga ya fito ya zuba a masallaci, yanzu najasa ne ya zuba a me. In mace tana da wannan sakacin, to kar ta yi. Wa illa, in ba haka ba, shine malam ya ce haruma alaiha. To wacce ta san cewa za ta shigo masallaci har ta sakacin jini ya zo ya bayyana a jikinta har ya fito ya taɓa wani abu na masallaci, wannan haramun ne, li Allah yunajjas, saboda kar a kawo najasa a masallaci.
نعم.
Amma in ba wannan dalilin, wancan shine ainihin wato al'aslu, asali.
نعم.
Kuna iya ganin wani lokaci bambanci tsakanin mata musulmai da arna, wato ƙidirai kenan. Za ku ga dalilin da yasa ake so mace ta sa cikakkun kaya sanda za ta fita. Shi yasa ai dalilin da yasa da Allah ya kawo dokar da ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, faɗa wa matanka, dokar sai ta fara a kansu, sai aka ce wa banatika, sai 'ya'yanka, sannan wa nisa'il mu'minin, sai matan masu imani, yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zai. Yin shiga ta kamala shi zai sa da kin fito a gane wannan mutu ne kirki ce, ba za a cutar da ke ba. Shi yasa za ku ga in mace ta yi shiga ta kamala, idan wani ya zo ya shaƙe ta ya ci kwalatta, mutane na kallo ba sa iya wucewa, sai sun tsaya sun karɓe ta. Amma in ta shiga banza dan an ga ya shaƙe ta, to sai a ɗauka ɗan iska ne, fular ɗan iska su ƙarata, haka za a ɗauka. To na sha gani wani lokaci irin wa'annan matan, mace ta fito da shiga wanda ba na kamala ba, kwaɗam sai Allah ya jarrabe ta, sai jinin al'ada ya zo mata. To sai ku ga kuma an rasa ya za a yi, an zo ana ta kama kame. To wannan shine ba abin da ba shi da kyau gaskiya. Sai almajalisi na gaba, me yake cewa?
المجلس 35: حكم الثوب الذي حاضت فيه المرأة والصلاة فيه. يجب على المرأة أن تجتهد وتزيل كل ما أصاب ثوبها من دم الحيض بما يذهب عينه من لون وريح بقدر المستطاع. فعن أسماء رضي الله عنها قالت: جاءت امرأة النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: أرأيت إهدانا تحيل في الثوب كيف تصنع؟ قال: تحته ثم تقرصه بالماء وتنضحه وتصلي فيه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كانت إهدانا تحيل ثم تقرص الدم من ثوبها عند طهرها فتغسله وتنضه على سائره ثم تصلي فيه.
المجلس الخامس والثلاثون، مجلسين 35، حكم الثوب الذي هادت فيه المرأة. Mace ce ta gama jinin al'ada, to hukuncin tufafin da ta yi amfani da shi lokacin da take jinin al'ada, wassalatu fihi, da kuma hukuncin yin sallah da wannan tufafin. Malam ya ce yajibu alal mar'ati, wajibi ne ga mace, an tajtahida, ta iya ƙoƙarinta, wa tuzila, ta gusar da kullama asaba saubaha, duk abin da ya samu tufafinta, min damil haidi, na jinin al'ada, mimma yudhibu ainahu, da abin da zai tafiyar da ainihin abin da ya samu shi tufafin, min launin, launi ne na jinin, warihin, ko wari ne, bi qadri mustada, a gwargwadon yadda za ta iya yi. Fa an Asma, daga Asma radiyallahu anha, qalat, take cewa ja'at mar'atun nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, wata mata ta zo wajen manzon Allah, fa qalat, tace ara'aita ya rasulullahi, baka gani ba, ihdana tahidu fi sawbi, ɗayan mu takan yi jinin al'ada kuma ta yi amfani da tufafin a jikinta har jinin ya gama zuwa, kaifa tasna'u, ya za ta yi? Qala, sai manzo Allah ya ce ta huttuhu, shine farko idan jinin ya bushe ta kankare, summa tarqusuhu bil ma'i, sannan sai ta yayyafa ruwa, wa tandahu, sannan sai ta wanke wajen, wa tusalli fihi, sannan sai ta ci gaba da yin sallah da kayanta. Wa an Aisha ta radiyallahu anha qalat, take cewa kanat ihdana tahidu, ɗayan mu takan yi jinin al'ada, thumma tarqusu dama, sannan sai ta ainihin wato a yayyafa wa jinin ruwa, min saubiha, daga wato tufafinta, inda tsohoniya, lokacin da jinin ya ɗauke ta yi tsarki, fa tagsiluhu, sai ta wanke shi, wa tandahu ala sa'irihi, raguwar inda ba nan jinin ya taba ba sai ta yayyafa ruwa, summa tusalli fihi, sannan sai ta yi sallah ainihin wato a ciki.
وعن عدي بن دينار قال سمعت أم قيس بنت محصن رضي الله عنه تقول سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن دم الحيض يكون في الثوب، قال حكيه بضلع واغسليه بماء وسدر. وصح عن مجاهد قال المرأة تصلي في ثيابها التي تحيد إلا أن يصيب منها شيئا فتغسل موضع الدم. وعن الحكم في ثياب الحائض قال تغسل مكان الدم، إلا أنه يستحب أن تتخذ ثوبا لحيضتها إن وسعها، لأن أم سلمة اتخذت ثوبا لحيضتها.
To shine wa an Adi bin Dinarin qala, ya ce sami'tu Umma Qais bint Mihsan taqulu, na ji wannan matar tana cewa sa'altu nabiyya, na tambayi manzon Allah, an damil haidi, dangane da hukuncin jinin al'ada, ya kunu fi saubi, wanda ya taba tufafi. Qala, sai manzon Allah ya ce hukkihi bidal'i, ki samu wani abu kaman itace, asalin addilu kashin awaza na dabba. Da haka daga nan ne ake cewa an yi mace daga ƙarƙashin haƙarƙarin namiji. To an yi amfani da biddil'i ne, duk wani abu da zai iya ɗaukar itace wanda za a iya kankare abu da shi wanda ya kama da shi wannan ƙashin. To sai manzo Allah ya ce ki nemi wani abu kamar itace haka ki kankare gurin, waksilihi bima'in wa sidrin, sannan ki wanke gurin da ruwa da magariya. Wasaha, ya inganta, an Mujahidin, daga Mujahid kali ya ce almar'atu tusalli, mace za ta yi sallah, fi siyabi hallati tahidu, a tufafin da ta yi gama jinin al'ada, illa an yusiba minha shay'an, sai dai in wani abu ya samu tufafin, fatattasilu, sai ta wanke mawdi addami, wajen jinin. Wa anil Hakam, daga Hakam shi ma an ruwaito, fi siyabil ha'idi, dangane da tufafin mace wacce ta yi jinin al'ada ta gama. Ƙala, sai ce ta gasilu makanar dami, wajen da jini in ya taɓa shi za ta wanke, in dama ba abin da ya shafi kayan ba shi da kowane irin hukunci. Sai malam ya ce illa annahu yustahabbu, sai dai mustahabbi ne, an tattakhidha sauban, ta riƙi wani tufafi, li haidatiha, ga jinin al'ada, in wasi'aha, in tana da yalwar da za ta iya yin haka. Sai dai kuma Li'anna Umma Salma ittakadat thawban li haidatiha, domin Ummu Salma ta riƙi tufafi saboda jinin al'ada. Sai dai kuma in zai zamanto alama ne da an ganki da wannan tufafin an gane fa cewa kina jinin al'ada, to kai ki haka. Kamar yadda magidanta da yawa suke kuskure, musamman a gidajen da ba gida ɗaya ba ne, ma'ana gida ne na haɗaka, mutane ana zaune. Wasu sun ɗauka cewa idan an yi wankan janaba a bokiti ko a wani abu bai yi ba, dole sai an yi a buta. Saboda haka za ka gansu ƙiƙiƙiƙi sun ɗauko bokiti sannan ga buta. Saboda haka da an gansu da bokiti da safiya buta, an gane cewa idan waqa'atil waqi'a kawai. To kada mutum ya haka. Wannan shine, mu je na gaba.
نعم. المجلس 36: غسل المرأة من الحيض. أولا، في حكمه للمسلمة، اتفق أهل العلم على وجوب الغسل على المرأة المسلمة إذا انقطع عنها دم الحيض، ومما يدل على ذلك ما يلي: قوله تعالى: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. ووجه الدلالة من الآية الكريمة أنه يلزمها تمكين الزوج من الوطأ، ولا يجوز ذلك إلا بالغسل، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب.
A المجلس 36: غسل المرأة. Mace nawa waye taɓa ne? Daga wuta ne?
Kusan ƙara wuta.
To, gusulul mar'ati min al-haid, wankan mace akan jinin al'ada. Awwalan, farko, fi hukumihi lil muslima, wajen hukuncin in mace musulma ce. Ittafaqa ahlul ilmi, ma'abuta ilimi sun haɗu, ala wujubil ghusli, akan wajibcin wanka, alal mar'atil muslima, akan mace musulma, idan qata anha damul haidi, idan jinin al'ada yanke. Mace musulma, wannan malamai musulunci ba su yi saɓani ba, idan jini ya ɗauke mata za ta yi wanka ko ba za ta yi ba, ba su yi wannan saɓanin ba. Wa mimma yadullu ala zalika, abin da ke nuni akan hannan mayali, abin da zai zo, qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce: wa yas'alunaka anil mahidi, suna tangaye dangane da jinin al'ada lokacin da yake fitowa. Allah sai ce: kulka ce huwa adan, wannan jinin sanda yake fita najasa ne. Fa atadilun nisaa fil mahidi, naka ku nisanci mata lokacin da jinin yake zuba, kakku sadu da su, shine wala taqrabuhunna, kakku sadu da su, hatta yatahurna, har sai jinin ya ɗauke. Fa idza tatahharna, idan jinin ya ɗauke suka yi wanka, fa atuhunna min haythu amarakumullahu, sai ku zo ta inda Allah ya muku umarni. Wa wajhu dilala, fuskar da ayar yake nuni, min ayatul karima, annahu, yadda al'amarin yake, yalzamuha, ya zama dole ga mace, tamkinu zauji min alwata'i, ta ba da kanta mijinta yana iya alaka da ita, alaka ta kwanciya. Wala yajuzu dhalika illa bil ghusl. An fahimta ai? Wannan bai halatta ba bayan jini ya ɗauki wa mace namiji alaka da ita sai ta hanyar sai ta yi wanka, dan abu biyu Allah ya haɗa: ɗaukewar jini da kuma at-tatahhur. Duk malamai sun yi da tsarkin shine na biyun, shine yin wanka. Wa ma la yatimmu wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Abin da ko wajibi ba zai tabbata sai da shi ba, shi ma wajibi ne. Sannan wali qauli
ولقوله صلى الله عليه وسلم لفاطمة بنت أبي حبيش رضي الله عنها: إذا أقبلت الحيلة فدعي الصلاة، وإذا أدبرت فاغتسلي وصلي. فدل الحديث على وجوبه عليها، إذ لا بد من الصلاة ولا بد منه لصحة الصلاة.
Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda maganar annabi da yayi li Fatimata binti Abi Hubaisin, cewa da yake ce mata: idza aqbalat al haidatu, idan fuskar haidaki ya zo, fa da salata, to ki daina sallah. Kun ga mun samu dalili cewa annabi ya ce mai jinin al'ada ba za ta yi sallah ba ko? To inda dama ake ta rigima, yadda aka samu annabi ya nassanta cewa mai jinin al'ada ba za ta yi sallah ba.
Ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi ɗawafi ba. To ba a samu dalili ba annabi ya ce mai jinin al'ada ba za ta yi karatun ƙur'ani ko ba za ta zauna masallaci ba. To shine malam sai ya ce wa idza adbarat, annabi ya ce idan jinin al'adan ijuya, faktasili, ki wanka, wa salli, ki sallah. Fadalla hadisu, sai wannan hadisin ya nuni ala wujubihi alaiha, akan wannan wankan wajibi ne gare ta, iz la budda min salati, domin dole za ta yi sallah ai, wala budda minhu, to in ko za ta yi sallah ba makawa sai ta yi wannan wankan, li sihhati salati, saboda sallan ya inganta. An ji na biyu, mu je na gaba.
نعم. ثانيا، في إخبار الكتابية تات المسلم على الغسل من الحيض، اختلف أهل العلم فيه على القولين، ولعل الراجح قول من قال للسيد إخبارها عليه، ذهب إليه الشافعية والمالكية والحنابلة في قول، والدليل قوله تعالى: ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن. فالآية تشترط الطهارة لحل الوضع، ولم تخص مسلمة من غيرها، فملك السيد إخبارها على إزالة ما يمنع حقه.
ولأن الغسل
ولأن الغسل منه ليس بتعبد محض، بل هو معقول المعنى.
ثانيا، sai na biyu, fi ijbari alkitabiyyati, wajen tilasta wacce ba musulma ba, ba yahudiya ko kirista, idan kana aurenta, ta hatal muslimi, wacce ke ƙarƙashin musulmi, alal ghusli, akan wanka, min alhaidi, na jinin al'ada. Wato Allah ya halatta mana ababe guda, cin abincinsu da aurensu, amma yana da kyau mutanenmu su gane wani abu. Ita aya da ta zo ta ce a aure Ahlul kitabi, ba ta bar abin itilaƙin kowace ba. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, yau muka halatta muku ababe masu daɗi, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, abincin waɗanda aka ba littafi ya halatta gare ku. Kuma at-ta'amu a nan gurin ana nufin cewa abin da ya halatta ku yanka ku ci, idan su suka ba ku ya halatta ku ci, kamar rago, kamar tinkiya da ire-iren waɗannan da kaji. Idan za su ci alade, ko liman suka kira yanka alade ya bismillah, bai halatta a ci ba. Saboda haka at-ta'amu a nan gurin ana nufin abincin da ya halatta a ci a musulunci shi ake magana. To da Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, abincin waɗanda aka ba littafi ya halatta gare ku, wa ta'amukum hillul lahum, abincin ku ya halatta gare su. Sai aka ce wal muhsanati minal mu'minati, sai ka tangaggun mata. Sannan wal muhsanati minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna, sai kuma wacce take kamammiya a cikin su, ba watsatsiya ba, wacce bincike ya nuna cewa wannan tana da kamewa, ita ake magana. To ba kowa ba ne zai je ya fada, dan da yawa da sunan auren sun tafi ba su dawo ba. Akwai mutane da dama da sunan auren Ahlul kitabi suka yi ridda suka bar musulunci, saboda ba su da tarbiyya asalan da za su riƙe kansu, ballantana su riƙe wani. An gane? Ko wani lokaci a zo gida a raba gida biyu, shi ya ji ya auro Ahlul kitabi, ba yahudiya ko kirista, ba tsaye ba ne, an haifi yara sun taso, an raba gidan biyu. Wayannan sun zaɓi su dinga tafiya masallaci, wayannan sun zaɓi a yi coci. To ina amfanin wannan? Kun ga ba amfani. To shine malam ke magana, sai ya ce ikhtalafa ahlul ilmi fihi ala aw alal qawlaini, malamai sun ƙara wa juna ilimi akan magana guda biyu. Sai ya ce wala allar rajihu, ba mamaki abin da ya fi rinjaye, qaulu man qala lis-sayyidi, wanda ya ce ga shugabanta, ijbaruha alaiha, zai iya tilasta ta. Amma ta yaya za a yi mata tilas, tunda asalin Allah ya ce la ikraha fid dini, babu me in zai tilasta mata dole sai ta yi wanka, to ya tilasta mata mana sai ta shigo addinin, ko kuwa? Sai ya ce zahaba ilaihi ash-shafi'iyyatu, shafi'iyya sun tafi akan wannan, ulmalikiyatu wal Hanabila. Tunda kaga bai kawo Hanafiya ba. To Hanafiya suna da saɓani na Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila fi ƙaulin cikin wani zancen. Waddalilu ƙauluhu ta'ala, suka ce dalili faɗin Allah da ya ce wala taqrabuhunna, kada ku sadu da mata hatta ya tsahurna, har sai idan jinin al'ada ya ɗauke. Fa idza tataharna, in suka yi wanka, fa atuhunna, ku yi mai ku zo musu. Sai suka ce fal ayatu, ita wannan ayan, tashtaritu taharata, ta shar'anta tsarki, lihillil wata'i, ga halaccin yin alaƙa namiji da mace bayan jinin al'ada ya ɗauke. Suka ce walam takhussa muslimatan min gairiha, ita kuma aya da ta zo bata keɓance musulma ba da wacce ba musulma ba. Fa malaka sayyidu ijbaraha, da aka shugabanta mai gidanta ya samu daman ya tilasta ta ala izalati ma yamna'u haqqahu, akan gusar da abin da yake hana haƙƙinsa, tunda shi asali bai kamata ya sadu da ita ba sai ta yi wanka. To ita kuma wankan gare ta dole ne tunda ba musulma ba ce. Nan ne inda ake kai komo tsakanin malamai, an gane? Yauwa, kamar yadda wanda ya auro ba musulma ba, sa hijabi na waye? Zai cilasta ta ce dole sai ta sa hijabi? Kun ga ba dole ba ne ko? Sallah in lokaci ya aikin waye? Musulmi. Dan tana aure da shi ba musulma ba, zai ce dole in lokacin sallah sai ta tashi ta yi sallah? To shine malam ya ce wali annal ghusla minhu, domin wanka daga gare shi laysa bi ta'abbudin mahadan, ba abu ba ne na ibada tsantsa, bal huwa ma'qulul ma'ana. An fahimta ai? Wataƙila kun ga ita ko za ta yi wanka, sai dai ta yi wankan da yake kawai na al'ada ne a gurinta, amma ba wankan da yake da alaƙa da ibada ba. To yanzu mu je na gaba.
المجلس 37: صفة غسل المرأة من الحيض. الغسل من الحيض كغسل الجنابة، وله صفتان: صفة كمال وصفة إجزاء. أولا، صفة كمال: تهدر المرأة ماءها وسدرتها أو ما يقوم مقام السدر كالصابون ونحوه، وتغسل ما بها من أذى، فتتودأ وتحسن الوضوء، ثم تصب على رأسها ثلاث حفنات، وتدركه دلكا شديدا حتى يصل الماء إلى منابت الشعر، ولا يلزمها حل دفائرها إلا إذا كان وصول الماء إلى منابت شعرها لا يتحقق إلا بنقضها. ثم تفيض الماء على جسمها مبتدئة بالشق الأيمن ثم الأيسر، ثم بعد الغسل تأتي بفرصة ممسكة. وحتى المرأة الحادة رخص لها وتتبع بها مجرى الدم، وهو على سبيل الاستحباب لا الوجوب. والموضع الذي يصل إليه الماء من فرجها ليقطع عنها رائحة الدم الكريهة، فإن لم تجد مسكا فغيره من الطب أو كل ما يزيل الرائحة، فإن لم تجد فالماء شاف كاف.
Sai almajalis sabi'u wa salasun, majalisi na wato 37, sifatu gusulil mar'ati min al-haid. To yanzu za a yi magana kan abin da ya shafi sifar wanka, dan da yawa ana samun matsala a nan wajen. Da ku iya ganin ɗaliba ta haddace Ƙur'ani, ta iya karatu tiriyan tiriyan, wanda cikin waɗannan littattafan a silsilar da ya yi na ɗaya da na biyu da na uku, idan aka ci gaba da ya yi silsilatul fiqh Islami lissaffil ula, na biyu da na uku, idan da Allah subhanahu wata'ala zai sa in aka ci gaba da tafiya, dan yanzu watakila da a ce da muka zo farkon Ramadan wannan aka fara, to watakila ko ba a gama ba kaɗan zai rage. To wayannan littattafan da yayi na ɗaya da na biyu da na ukun nan, a ɓangaren fikihun musulunci, idan aka ce an yi su da waɗanda suke mahalatta da waɗanda suke bibiya, to abinda mutane za su ƙaru da shi na fikihu a sauƙaƙe yana da yawa, ba na wasa ba. Kuma in Allah da in dai Allah ya ara mana lokaci, haka za a yi.
An gane? To yanzu za a yi magana akan abin da ya shafi al-ghusl min al-haidi. Wanka idan mace za ta inna al'ada ne, ka guslil janabati, kaman wankan janaba ne, sai wasu gurare ne kaɗan suke da bambanci. Walahu sifatani, yana da sifa guda biyu. Akwai sifatu kamalin wa sifatu ijza. Akwai sifa ta kamala, akwai sifar da kuma duk yadda mace ta yi wankan ya isa yayi. To ku tsaya ku da za ku diya sifar kamala take wajen wanka. Awwalan, malam ya ce na farko sifatu kamalin, sifa ta kamala shine tuhdirul mar'atu ma'a, mace idan ta kawo ruwa ta ajiye, wa sidrataha, sai magariya a wancan lokacin, tunda suna amfani da ita don gusar da abubuwa da yawa. Aw ma yaqumu maqama sidri, ko abin da zai iya tsayawa a matsayin magariya din a yanzu, ka sabul, kaman sabulu, da abin da kuka san yana da alaka da wannan dangin, shine wani hauhi da makamancin wannan. Wa taktasilu ma biha min azan, abin da take ganin yana da alaka da ita farko na kazanta a gabanta ta fara wankewa. An fahimta yi? Idan ta fara wankewa da abin da yake magariya ko sabulu ko abin da zai tsaya, ku ki kiyasi akan wannan. Da abin da kuka san yana da kamshi, sannan yana da kumfa, yana gusar da abu, ku kiyasi akan wannan, ku sa duka ciki. To dan ta yi wannan, fatatawadda, za ta yi alwala, wato husnul wudu, sai ta kyautata alwala. In ta yi haka, to sai ta dawo kuma sai ta yi alwala kaman alwala za ta yi sallah. Alwala ba ana farawa ba ne farko da kuskura baki, an gane? Sai wanke hannu, an dai san sifar alwala. Idan ta yi haka, summa tasubbu ala ra'siha thalatha hafanatin, sannan sai ta ɗibi ruwa sau uku sai ta zuba a kanta. Wa tudliquhu dalkan shadidan, sai ta wato goga kan nata, shine gogawa mai tsanani, hatta yasila al-ma'u ila manabiti sha'ari, har sai ruwa ya kai zuwa ga inda duk yake mafitar gashi ne. An gane? Wala yalzamuha hallu dafa'ilaha, bai zama dole ba inda in ta ɗibi ruwa ta zuba ta cuccuɗa har sau uku, tana da tabbacin cewa ruwa zai taɓa maɓuɓɓugar kowane gashi. In tana da kitso, bai zama dole sai ta warware kitson ba, illa idan kana wusulul ma'i, sai dai idan kaiwar ruwa ila manabiti sha'ariha, zuwa ga inda yake tushen gashi ne, la ya tahaqqaqu, ba zai tabbata ba, illa bi naqdiha, sai in ta warware wannan kitson. Thumma tafidul ma'a, kun ga farko za ta fara gusar abin da yake na ƙazanta ne, za ta yi sifar alwala, sannan sai ta wanke kanta sau nawa? Sau uku. Thumma tafidul ma'a ala jismiha, sannan sai ta fara kwarar ruwa a jikinta, mubtadi'an bi shaqqil ayman, sai ta fara wanke ɓangaren dama haka. Kuna ganewa? Thumma al-aysar, sannan sai ta dawo ta wanke ɓangaren mai hagu. Thumma ba'dal ghusli, sannan bayan ta gama wannan, yanzu kun fahimci wannan shi ake ce masa sifatul kamal. Idan mace za ta yi wanka, wannan ita ce siffar da ta fi kamala gurin wanka. To kawai bambanci tsakanin jinin wankan janaba da na al'ada, mun faɗa muku, mun ce shi dama wankan al'ada idan za a yi, idan mace tana da gashi kamar yadda ta faɗa, malam ya faɗa, in ana da tabbacin an zuba ruwa su uku ba zai yi mai ba, dole sai an yi mai. Amma a wankan janaba ba dole ba ne, sawa'un ya iso haka ko bai iso ba, inda ta ɗibi ruwa su uku ta wanki a kanta, kalas, in ta zuba a kanta yayi. Thumma ba'dal gusli, sannan bayan wannan wankan, ta'ati bi firsatin, sai ta zo da wani yanki na auduga ko wani kyalle mu masakatin, wanda za ta sa masa almiski, wanda kun san dama almiski ai yana da ƙanshi ko? An gane? Idan ta yi wannan, a wahattal mar'atu, hatta mace alhaddatu ruki salaha, macen da mijinta ya mutu tana ta kaba, ita ma tana iya yin wannan, babu matsala, tunda ai kun san ta kaba daban, idda daban.
Idan mace mijinta ya rasu ya batta, ai za ta zauna wata 4 da kwana 10 ne ko? To a cikin wata 4 da kwana 10 nan ai akwai wa jinin al'ada zai iya zuwa mata. To hatta ita tana iya yin wannan. Fatatba'u biha majarad dami, sai ta bi inda jinin ya ainihin wato fito. Wa huwa ala sabilil istihbabi, wannan cewa haka za ta yana babi ne na mustahabbi, lil wujubi, ba wajibi ba ne. Wal mawdu'u alladhi yasilu ilayhi al ma'u min farjiha liyaqta anha ra'ihata ad-dam al-kariha, da wajen da wato yasilu ilayhi al-ma'u, ruwa yake kaiwa a gabanta, liyaqta anha ra'ihata ad-dam al-kariha, za ta amfani da wannan auduga ne ko wani kyalle wanda za ta sa almiski ya biyo baya don ya kawar da warin da ake kyama. Bayan lam tajid miskan, in bata samu miski ba, fa ghayruhu min at-tibb, sai ta samu wani na turare, aw kul, ko da abin da ya sawwaka, ma yuzilu ra'iha, abin da zai gusar da wannan wari din. Bayan lam tajid fal ma'u shafin kafin, in ba ta samu wannan ba, in ruwa mai kyau mace ta samu ta amfani ne shi, wannan ya isu. Yanzu kun fahimci sifa cikakkiya wajen wanka ko? To sai mu tafi na biyu, saniya sifatu ijza'i.
ثانيا صفة إجزاء، فتصل بأن تغسل الحائض عورتها وتتمضمض وتستنشق وتغسل رأسها حتى تبلغ بالماء وصول شعرها، ثم تعم جميع بدنها وأعضائها بالماء بنية الطهارة من الحيض أو النفاس أو الجنابة. وكلتا الصفتين تغني عن الوضوء وتصح الصلاة به. قال ابن عبد البر رحمه الله: المغتسل من الجنابة إذا لم يتودع وعم جميع بدنه فقد أدى ما عليه، وهو إجماع لا خلاف فيه بين العلماء.
To waccan sifa da aka kawo muku ta farko ita ce sifar da tafi kowace sifa kamala wajen wanka. Idan mace za ta yi, sawa'un wankan na janaba ne ko wankan na me, na al'ada ne, kuna ganewa? To sai sifatu ijza'in, sifar da idan mace ta ya isar mata yayi. Fatahasulu, zai tabbata bi an tagsila al-ha'itu aurataha. Mace idan ta zo za ta yi wanka, in ta gama jinin al'ada ta wanke gabanta farko, wata madmadu wata stanshiku, sai ta kuskure baki, sai ta shaƙa ruwa, wata gusilu ra'asaha, sai ta wanke kanta, hatta tabluga bil ma'i usula sha'ri, har sai ta tabbatar da cewa gashin ta ko ina ya samu ruwa. Kun ga wannan ba ce alwala ba ko? Kun ga wannan ya saba da wancan. Wancan za ta yi alwala cikakkiya bayan wanke gabanta, sannan za ta zo ta fara da ɓangaren dama, sannan ɓangaren me shi wannan a'a, da zaran ta riga ta zo ta wanke gabanta, ta kuskura baki, ta shaƙa ruwa, ta wanke kanta, to summa ta ummu jami'a badniha wa a'da'iha bil ma'i. To gaba ɗaya in za ta yi ɗaukar bokitin ta kwara wa kanta ruwa da niyyar cewa za ta yi wankan tsarki min al-haidi aw an-nifas aw al-janaba, yayi. Kuna ganewa? Sannan wakilta sifataini, da wannan sifar ta ƙarshe wacce take sifa ce ta ijza'i, da waccan ta farko sifatu kamali, tuguniya anil wudu'i. Idan mace ta yi wanka ba sai ta sake alwala ba, ya isar mata. Kuna ganewa? An fahimta ai. Wata sihu salatu fi, ya inganta daga yin wannan wankan, in ta fito kai tsaye ba sai ta sake alwala ba, tana iya yin sallah. Shi yasa wannan ya kai ga malamai suka yi saɓani. Mutum ne yanzu da janaba a jikin shi, an gane, ko mace da janaba a jikinta, ko sai ga hadari ya taso, sai kuma ba inda mutum zai fake, sai ya tabbatar ruwan sama sai ya bige shi. To shin zai iya ƙulla niyyar wankan janaba ta yadda in ruwan sama ya dake shi kare da ke banza? Daga nan da ya tafi gida kawai ya cire kayan shi kenan, ba sai ya yi wanka ba. To duk irin waɗannan maganganun da ga in kana karanta fiqhul muqaran malamai suna yin shi, ai ta gwabzawa ana tattauna dalili. Kuna ganewa? An gane? Duk shine abin da ya kawo za ku ga ana saɓani. Yanzu ba shi nan an ce a nemi magarya ba ko.
Sabulu ko wani abu. To shin wajen wannan wankan mace za ta iya haɗawa kawai ta yi wankanta da soso da sabulu a matsayin wankan janaba ko wankan al'ada, ko ba za ta iya ba? Duk wannan malamai sun tattauna. Kuna ganewa? To la'akari da lokaci ba za mu ƙarasa. Qala Ibn Abdul Bar, Ibn Abdul Bar ya ce al-muktasilu min al-janaba idza lam tatawadda, mai wankan janaba in ba ta alwala ba, wa amma jami'a badnihi, sannan wankan ya game jikinsa gabaki ɗaya, faqad adda ma alaihi, ya sauke abin da ke kansa. Wa huwa ijma'un la khilafa fihi bainal ulama. Wannan ijma'i ne, ko saɓani malamai ba su yi ba. Yanzu kun ga ta fuskar wanka an samu kala biyu ko? Akwai sifatu kamalin da kuma sifatu me? Ijiza. An gane? Allah ya sa mu dace. Saboda haka ku yi haƙuri, za mu rufe karatun nan gobe. Eh, ba gobe 24 ba? Ku yi haƙuri, abubuwa ne suke da yawa a kanmu, ba za ku gane ba ne. Ba za ku fahimta ba ne. Saboda ko na mazan jibi za mu rufe. So goben idan mun zo nan, in muna karatu, akwai baƙin da za su shigo. Ga Mala Ali shi yake ɗauka da su kansu. To in muna nan, in baƙin sun shigo, za mu rasa yadda za mu yi da su ne. Kun gane? Kuma sannan da abin da ba a gane ba a wayannan kwanakin, saboda Allah a ƙarashin da ya rage ne za a gane. Eh, saboda haka a yi haƙuri dan Allah, gobe za mu rufe karatun. Eh, saboda haka in kuna da tambayoyi, tambayoyin da za mu yi muku gobe sai ku shirya. Eh, tunda ita ce ranar ƙarshe gobe. Kuma dan Allah in an zo gobe banda hayaniya. Eh, abu abun a hankali. Allah ya sa mu dace. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi Allah ya biya masa. Abinda muke jin tsoro na shari Allah ka raba mu da shi. Da abin da zai zama alkhairi a rayuwarmu ko yana nesa Allah ya kawo shi kusa. Abinda zai zama matsala ko yana kusa Allah ka nesanta mu da shi. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da yankunan mu lafiya. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.